To kaga doktan nan shi yana ganin su, kai baka gani. Haka ganin lahira da alkabari, yanzu haka ne abin da ke faruwa kabari dukan na gani.
Sun kabarin mutane.
Abin da ke faruwa cikin wutan jahannama duka, wallahi summa tallahi na gani.
Allah akbar.
Alkiyama, abin da ke faruwa da abin da zai faru kai yanzu haka ni na kallo live. Kamar da ka ga na duban TV. Wallahi.
Shehu Tanko.
Wallahi.
Kibla FM.
Assalamu alaikum. Welcome to Kibla FM. Suna na Fuad Umar. Kuna sauraron mu live. Za mu je daga Togo, wato ƙasar Togo da ke West Africa. Za mu yi magana tsakanin mu da Sheikh Muhammad Sanusi Malam Tanko, shugaba na Tijaniya na wannan ƙasar Togo baki ɗai, shine shugaban Tijaniya. Zai zo mu yi wani guntun magana domin gobe in Allah da muna da wani cikakken bayani da zai zo yi muna, amma yanzu zai kasance tare da mu ya ba mu kaɗan gabanin mu je mu mishi sallama. Kuma website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Sheikh Muhammad Sanusi Malam Tanko shi ke yi magana, ya saya kan maganar shi, defend maganar shi, ba shi cikin wanda suke magana su ji tsoro su je su ɓoye. To wannan adalci yake burge mutane, domin kai magana ka je ka bode, ka je ka laɓe wani wuri, wannan ba aikin mazaje ba ne. Shi ya fada magana ko ya shige maka duhu, a shirye yake defend magana da za mu mi sallama yanzu. Assalamu alaikum Sheikh, welcome to Kibla FM. Sheikh Muhammad Tanko, welcome to Kibla FM.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Mr. Fuad, barkamu da wuni.
Barka ka dai Sheikh, ya kake, ya kuma iyali?
Wallahi Mr. Fuad, alhamdulillah, na gode ma Allah. Kai ma ya kake da staff ka da kuma iyalinka gida?
Sheikh, mu ma mun gode ma Allah, muna nan lafiya kalau, ba wani damuwa, shi alkhairi. Wato
Alhamdulillah rabbil alamin.
Sheikh, mun yi magana da kai, ina ce the satin da ya wuce, mun shiga cikin topics so kusan uku. Ka yi magana game da wani abin da ka faɗi da ya shige ma mutane duhu na cewa kamar manzo Allah ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi tijaniyanci. Wannan ka ce da wasu sahabbai ka yi magana dai, wasu bayan ka yi bayani wasu sun fahimce inda ka nufa, wasu kuma har wa yau abin ya shige musu duhu. Shi yasa da ka zo the last presentation da muka yi da kai, na tambaye kan ka tuna ko ka janye wannan maganganun nan. Sai ka yi mamakin wannan tambaya, ka yi mamaki ƙwarai, kana kamar me ya kai kuma batun wannan tambaya cewa an janye. Amma ka ga abin da yasa nake cewa an janye, domin yanda wasu suka firgitan, sai na gan kamar ko wani maybe firgitan su na ya san ka zauna gefe kai wani tunane, ka zo ka ce a yanzu za ka zo ka janye. To ina ce kwanuka sun kai kusan huɗu ko biyar da muka yi wannan tattaunawa da kai. Zan sake maka wannan tambayan nan, Sheikh, da girma nike maka wannan tambaya, ka janye wannan maganganun ko a'a? In dai har wa yau kana kan bakanka, to bismillah, a doki abin magana ko da wani minti 10, 15, a ba mu kaɗan, ya so gobe in Allah ya kai mu, gobe ranar wato Laruba kenan, in an buga 8 p.m. agogon GMT, agogon Ghana, Togo da wannan wurare, agogon Nigeria kuma ƙarfe 9, ka zo mu cikakke tattaunawa. With that, Sheikh Muhammad Sanusi Malam Tanko, bismillah.
To, Mr. Fuad, kamin fara, kaman wani magana kenan ko kuma kaman wani maganganu kenan da na yi da ya ba da ya rikitar da hankula? Kaman wani magana na ce?
Kamar maganan da wasu suka ce wai yanda kake cewa kaman a manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi tijaniyanci, irin wato abin da tijaniyawa suke yi ya yi wani. Wasu suka ce wai maganan kan nan bai shiga Domin Tijaniyawan zamanin ga, wai in ji wani ke gaya wai bidiyo da yawa na cikin sha'aninsu, bidiyoyi, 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 wai kai da kanka ma ka ce Tijaniyawa da yawa suna yin wani abin da yake ya kusan shirka da sauransu. She ka kuma ka zo ka ce ya Tijaniyanci, wai wangan ga su yan kamar in ka je ka ji maganan da ka yi last year or so, ka janye wannan maganan nan. Shi yasa nake maka wannan magana, ka janye kuɗi, a'a, kana sai kan bakanka. Na'am, Sheikh.
To, na gode, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdari azim. To, Mr. Fuad, ina maka matuƙar godiya kuma na maida godiya na zuwa ga Allah, Allah ya gode maka, domin Allah yana gode ma bayi in sun yi aikin da yake so, yana ce musu inna sa'aykum mashkura. Lalle ayyukan da kuka yi mani Allah abin godewa ne, ni Allah na gode. Saboda shi na mai da godiyan naka in ba Allah ya gode maka da hidima da kake ma addini. To alhamdulillah, ka san mutum dai biyu ne. Mutum dan adam da Allah halicce su nan su biyu ne. Guda biyu, guda biyu, guda amma biyu ne. Mutum duka haka nan ne. To sai a cire waɗansu ciki, sai a raba mutane guda gudan nan ne, amma sai a raba su, wani shi ke ga, shi kuma nawa ke ga. In za a kira wan an ce mutum, an kira wan an ce mutum. To don shi su abu guda ne. Cikinsu akwai wayanda Allah ya sa suna ji, wayansu kuma Allah ya sa ba su ji, waɗansu kuma Allah ya sa suna gani, waɗansu kuma Allah ya hana su gani. Haka abin yake. To saboda shi magana, balle musamman magana cikin Allah, magana game da addinin musulunci. In an ce addinin musulunci, magana game da Allah kenan. To amma Allah wurin wa? Wurin bawan shi. Magana mutane biyu ne. Saboda shi Allah yana ce ma waɗansu summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Waɗansu bebaye ne, sa'annan bai saya nan ba, kurame ne, sa'annan makafai ne. Saboda shi inda suka sa kan nan ba su iya dawowa baya. Idan aka haifi mutum, ranar da aka haife shi no ya fado duniya makafo ne, sa'annan bai gani, bai gani kenan, sa'annan bai ji, sa'annan bai iya magana. To wannan mutum in ya girma ya kai lokacin da ya kamata yana ji, yana gani, yana iya magana. To farko shi makafo ne. In za ka gwada mai colour, blue ko brown ko green ko abin nan, don Allah Mr. Fuad, yaya za ka yi ka gwada mishi ya gani, ya gane? Bai taba gani ba, balle a ce daga baya ne ya zama makafo. Don shi ya, he has already know the colors, abin da ake ce ma colour ya gani. Kuma baya ji, ba wai ya girma ne ya zama kurma ba, bai ji, bai taba jin wani word haka ba, ko kai bai taba ji ba. Sannan bebe ne, bebe ne, bai ya magana, bai ce "I am going." Iri shi kenan, murya yake da shi amma bai da magana. To irin wannan mutum in aka ce je ka gwada mai colour, colour ga fari ne ko blue ne ko green ne, da yaya za ka iya ka gwada mishi ya gane? Kaga ba zai gane ba, bai da abin ganewa. Ba bai ganewa ba, bai da abin da ake ganewa da shi. Abin da ake ganewa da shi nan shi ba wannan ba ne, don shi ba zai gane ba. Kuma ana son ya gane. Kai ka serious kana son ya gane, domin ya gane ya yi mishi amfani, kai kuma abin da kake so da shi ka ga ya zama haka. To yanda za ka fara tunani, farko abin da za ka fara tunani da shi shine bari ka bido mishi kwalli magani wanda in ya sa ya ta gani. Sa'annan ka bido mishi maganin kunni, in ya sa yanzu kai magana ya ji. Sannan ka bido mishi maganan bebanci, ya iya ya yi magana. To sannan shi ka ce mai lokacin da baka ji, baka gani, baka iya maganan nan, wan ake ce ma blue nan, Farko ka gwada mai, idon shi ya gani, yanzu ya gane wanga colour ake ce ma blue cikin colours. Sannan za ka gwada mishi nan kuma sai kai mai magana, ka ce da nan da baka ji, baka gani, baka maganan nan, to lokacin wanga ake ce ma colour. Sannan ka ce kira colour nan ji, sai ya ce blue. To lokacin ka bidi magani ne tukun ka iya ka solve mishi problem rashin ji da gani da abin nan. To haka al'amarin Allah yake, haka addinin Allah yake wurin bayinsa, waɗanda Allah Ubangiji ya ba su ƙwaƙwalwa, fahimta, wanda suke ganewa da shi, to su suna ji, suna gani, kuma suna iya magana. To haka al'amarin yake. Mutane har yau kaga ba su ji ba. Da sun ji, da sun ji na ce Annabi Muhammadu aikin nan ne na siffata, ba sunan ba, ban yi aiki da suna ba. Magana na duka don ka san wani ciki cikin ayyukan nan, wani ciki nike faɗi. Shi yasa na ce Tijjaniya. To amma na yi magana ne kan tijjaniyanci, ma'ana aiki tijjaniyanci. Amma wani shi ya ji na ce Annabi ɗan Tijjaniya ne, muridi ne Tijjaniya, haka shi ya ji na ce. Ni kuma na ce ne a'a, tijjaniyanci, ma'ana irin abin da suke yin nan shi Annabi Muhammadu ya yi da shi kuma ya zo. Kamar footballers da yawa ne, akwai Arsenal, akwai Real Madrid, akwai wa'yanga. Shi ka ce a'a, football, Ronaldo ya buga ball. Yanzu ba batun Madrid ko wani, batun ball, buga ball ka yin nan. Sai dai da za ka furshe ka ce Ronaldo na Real
Na'am. Sai ka ce Ronaldo.
Sign ne, signboard ne ka kira shi da shi. Yawa. To haka nan ne maganan ya tafi. Annabi Muhammadu har gobe tijjaniyanci ya yi. Tijjaniyanci Annabi Muhammadu ya yi. Ma'ana kaman an ce Tijjaniya, sai ka ce menene Tijjaniya? Wurin nan sha ce maka waɗanda suke yin zikirin nan, su ake ce ma Tijjaniya, 'yan zikirin nan, masu zikirin nan, su ne Tijjaniya. Kuma ka da kanka ka san mutanen nan iri biyu ne cikin musulmai. Tijjaniyan nan, kai ka gani da idonka suna zama masallaci ne suna zikiri. Kaga shi da kanshi wani bi yana riƙe da tasba, kana gani yana zaune, ko baka ji ka san zikiri yake yi. In ya zo kai abin da za ka ji da kunninka, ka gansu cikin masallaci sun taru su musulmin suna yi ma Allah zikiri. Ranar Juma'a ka gansu sun taru suna yi ma Allah zikiri. To shi ake cewa waɗansu kuma su ba haka suke ba, ma musulmi ne suna sallah, kamar Ahlus Sunna da waɗansunsu da ba haka ba, munkiran nan. Su kai da kanka ka shaida ba su zikirin nan irin wanda ake magana kai. Domin lokacin da wani ya tambaye ka menene Tijjaniyan nan, sai ka ce masu taro suna zikirin nan cikin masallaci, ko ka gan shi da tasba yana zikirin nan. Shi ake ce ma, su ake ce ma Tijjanawa ko Tijjaniya kenan. To ba shakka ashe an differentiate musulmi biyu, waɗanda su ba da an faɗi ko baka sani ba, ka san Ahlus Sunna ba da su ake kira wannan suna ba. Da aka kira Tijjaniyan nan, sai aka gwada maka tijjaniyancin. Tijjaniyancin shine zama a yi zikiri, ana riƙe da ɗarika ana zikiri. To shi na ce Annabi Muhammadu ya yi, kuma na ce da shi ya zo, kuma shi ne musuluncin nan, yana ɗaya, yana cikin musuluncin nan. Ana ƙirga aikin musulunci, sallah, azumi, zakka, hajji, an sa zikiri. Sai dai an zo wurin hukuncinsu, hukuncinsu shine wanga dole ne a yi, compulsory, wanga kuma extra time ake yin shi, kamar overtime.
To, hukuncin su kenan. Compulsory ne, bai je ma ba an kore shi aiki. Sallah kenan da azumi da su zakka. Overtime ko extra time nan wanda an ce ne in an yi biyan shi ya karu. In 100,000 ake biya shi, an biya shi 150,000. 50,000 nan wanda yake za a yi extra kenan ko wanda ba dole ba. Don shi an ce in ya yi akwai riba ya zo yi shi yana yi. Amma aikin nan kuma guda-gudan nan cikin company guda-gudan nan, kamfanin nan musuluncin nan kenan. Kamfanin nan ka shiga ciki ka ga workshop, nan ake gyara lori, nan electrician suke, nan vulcanizer suke, nan masu fenti suke, nan carpenters ne. Kamfanin nan duka kaji yana da wani suna, wani suna guda, sunan shi kenan. Amma ka shiga ciki aikin da ake na sai a ce aikin kamfanin nan kenan, kamfanin nan aikin shi kenan. To haka nan ne ta tijjaniyancin nan, musuluncin nan no ne. Cikin musuluncin nan shine kaman carpentry, carpenter cikin ai company guda-gudan nan kenan, amma su carpenter ne waɗanga kuma. Amma zuwa ka shiga kamfanin nan da safe a rajista sunanka, ka karɓi kadin ka zana, ka bar ka sign as a worker, ka zo aiki, time da ka zo a zana, lokacin da za ka fita ka sign ka close aiki, ana ce mai musulunci. Amma kai cikin musuluncin nan, kamfanin nan da ka shiga kana musulmi, amma naka aikin shine carpentry. To amma carpentry nan mechanic ne ciki, amma profession da ka kuma akwai carpentry ciki. Profession da kake da shi biyu ne, kai mechanic ne, sa'annan kai kuma carpenter ne. To don shi mechanic nan compulsory shi za ka yi, amma an ce wanda ya iya carpentry kuma an kara 50,000 extra payment, an biya shi a kara. Sai ka ce, a ni na iya carpentry kuma. Don shi kuka tashi 4 o'clock, sai ka use 1 hour, 4 to 5, ka yi carpentry, sai biyan ka yawa. Shi ne duk bai.
Na'am. Ina da wani tambaya da nake so in yi ma Imam, domin na san gobe dai ka muna cikakken bayani da kyau. A Sheikh Imam Malam Tanko, kaga ka ce wanda ke yin tijaniyanci ya fi samun lada cikin musulunci domin yana yin extra wasu abubuwan da ke wancan mutum bai yin da ke cikin Izala da sauransu. Yanzu ga wani tambaya nan.
Mr. Fuad, repeat mini ji, abin ya cut kadan.
Na ce ka nuna cewa kamar wanda ke yin tijaniyanci cikin musulunci ya fi samun lada, ya fi wanda bai yi. Kamar misali mutumin Tijaniya da ke tijaniyancin ya fi samun lada, ya fi mutumin Izala da sauransu da ba su yi. To nan tambayan shine Salatul Fati. Kaga wannan Salatul Fati, yan tijaniyawa shi suka riƙe gaba-gaba, ba su wasa da shi, ba su wasa da shi. Wanda ya karanta Salatul Fati da wanda ya karanta Salatul Ibrahimiyya, wa ya fi samun lada?
Wannan kuma shi wanda ya yi karatu sosai, ya san musulunci sosai, kuma ya san shari'a sosai. Abin da ya sa kai wanga tambaya, saboda kaji an ce Salatul Ibrahimiyya bakin Annabi Muhammadu ya fito, shi Annabi Muhammadu ya karantar ya gwada. Salatul Fati kuma kaji kaman ba bakin Annabi ya fito ba, bakin wani ya fito, ko a ce Shehu Tijani ko a ce Mustapha Bakari. To saboda shi hankalinka ya baka cewa a me yasa abin da Annabi ya karanta, wanda wani ya karanta ayyana ana iya kuma har a ce shi ya iya fi wancan lada ko yana da lada adadi kaza. Wannan cikin musulunci yana nan zube, irin waɗannan suna nan sosai har kan Annabi Muhammadu, tun zamanin Annabi. Sai ne akwai abin da wani Annabi ya yi, wani ya zo ya yi, aka nuna darajar wannan abin ya fi na Annabi, har Annabi ya ci albarkan mai shi. Gobe in Allah ya da kaka manta da wanga question, ka tambaya don Allah, don Annabi. Inda mutane, Mr. Fuad na ji na?
Muna jin ka, Sheikh.
Akwai su da yawa, da yawa, wanda ya karanta abin da ba Annabi ya karanta ba, wanda ya karanta abin da Annabi ya gwada, shi kuma ya kara nashi, ba na Annabi ba. Nashi aka fito da darajar shi fili, wanda ka iya ka faɗi, ka ba da hujja, ka ce gashi an yi, darajar shi ya fi na salata wanda Annabi ya yi. Sannan har Annabi ya ci albarkan mai shi. Akwai shi haka nan, wanda bai san haka ba, bai san Allah ya yi haka, ya yi ne ba ya yi ba, ya yi zamanin Annabi Muhammadu. Akwai hadisai, gobe duka mun kawo su. Akwai wanda Annabi bai gwada ba, wani da kanshi ya yi nashi wanda yake so. Annabi ya ce ma sahabai, kun ga wannan ya roki Allah da ismul a'azamu, sunan Allah mafi girman nan, sirrin nan, da shi wannan roƙon Allah. Ya roki Allah da irin roƙon da in ka roki Allah sai ya karɓi. Ba Annabi ya gwada mishi ba, ba Allah ya gwada mishi ba, amma shi ya form shi da kanshi, ya kawo nashi da kanshi ya yi. Saboda haka akwai su da dama. To in ba ilimi, ko kuma wanda ya san akwai haka, amma saboda kiyayyen da yake yi da Tijjaniya, in ya faɗi, mai hankali ya ce, "A ashe akwai haka." Shi dai Tijjaniyan na nasun da kuke cewa annabi, wanda Annabi ya kawo ya fi wanda shi wannan ya kawo, don su sun faɗi wani falala babba babba kan Salatul Fati. Na she cikin addini akwai haka, har an yi haka gaban Annabi, zamanin Annabi haka ya faru kan Annabi da kanshi. To in suna da ilimin ba su faɗi, saboda sun faɗi sun kara support Tijjaniya kenan, sun ba su gaskiya kenan. Su kuma da wannan bindigan suke hallakar da mutane. Da ya ce maka abin da Annabi da kanshi ya yi, an ce Shehu Tijjani ya zo ya yi wani abu, kuma an ce wannan ya fi wanda Annabi ya yi falala, kaga ya gama da imaninka, ya gama da kai, no baka da wani ansa, dole ka yarda. Abin da yasa za ka yarda, kai baka san akwai haka ba, akwai haka cikin addini, abin ya faffaru da yawa, ba Salatul Fati kadai ba, akwai su. Salatul Ibrahimiyya, an kai ɗaya, Allah zai maka 10. Salatul Fatihi, in kai ɗaya, Allah ya maka 10. To amma falalan kalmomin nan, falalansu, Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh.
Salatul Ibrahimiyya, wai Allah kai salati ma Annabi kamar da kai ma Ibrahima har ƙarshe. Kai masa albarka kamar da kai ma Ibrahima. Salatul Fati, wai Allah kai ma Annabi salati, annabin da yake shine ya buɗe abin da ke kulle, annabin da yake taimakon addininka da gaskiya, annabi da ke shiryar da bayinka zuwa ga hanyanka madaidaiciya. Wayannan kalmomin nan, salati biyun ga, in Allah ya karɓi duka, in Allah ya karɓi duka, to shi Allah zai yi amfani da kalamomi, lafazin da kai da shi salatin nan, da shi Allah zai saka maka. Ibrahimiyya, Allah yi salati kamar yadda kai ma Annabi Ibrahim. Salatul Fatiha, Allah yi salati ma Annabi shi annabi kaza, annabi kaza, ƙarshe she ce Allah ka yi ma Annabi salati gwargwadon darajan shi wurin halittunka, ma'ana yadda kowa ya san darajan Annabi daban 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 daban. Mr. Fuad, yanda ka san darajan Annabi ba haka na san shi ba. Yanda Annabi yake cikin zuciyanka ba haka yake cikin zuciyana ba. Kuma duniya duka haka muke. Ba samun wanda shi da dan uwan shi nashi ya ɗaya, kaman tongue print, fingerprint.
Kibla FM.
Kaga Allah ya yi duniyan mun ga duka kowa da irin nashi ko? To haka darajan Annabi, in ana batun Annabi wurin musulmi, yanda yake jin shi cikin zuciyan shi, yanda hankalin shi ke ɗauka, yanda idanun kwakwalwan shi ke gani, yanda zuciyan shi ke yadda. Kowa duniyan ga nashi daban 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 ne, kowa da dan uwan shi nashi bai zama ɗaya. To salatin nan Salatin nan, in kai ma Annabi daya, Allah zai maka 10. Lissafi aka yi, ba lada ba. Yanzu aka magana na yin ga ba batun lada na yi ba, batun mayarwan Allah ya yi maka shi na yi. To yanzu za a zo a fidda ladan da zai baka. To wurin ne za a ji maganganu. To wurin ne za a auna. Amma wurin lissafi, in kai ma Annabi daya salatul Ibrahimiyya, Allah zai yi maka 10. In kai ma Annabi daya salatul Fati, Allah zai yi maka 10. To yanzu 10n nan, quality shi, quality da quantity, yanzu ne za a duba. Misalin, Mr. Fuadu, don Allah don Annabi, ka bani riga da wando. She ka ce na roke ka riga da wando, she ka cire riga da wando ka bani. She an jima kadan wani ya zo ya ce, Mr. Fuad, don Allah bani riga da wando da fulla da rawani da takalmi. Abin da shi ya roka kenan. She ka ba shi riga da wando da rawani da takalmi. An jima kadan she wani ya zo, she ce, Mr. Fuad, don Allah ba ni riga da takalmi kamar yadda ka ba wanda ya zo roki farkon nan. She na biyu kuma su ya zo, she ce, Mr. Fuad, kai, ka suturta wannan. Wanda ka ba fulla da riga da takalmi da wandon na, she ce, kai Mr. Fuad, ka suturta wannan. Mr. Fuad, suturta ni. Mr. Fuad na ji?
Muna jin ka, Sheikh.
To kowa abin da ya rokan nan za ka ba shi.
Kibla FM, Kibla FM.
Wannan da ya zo, shi ya nemi ka ba shi wani abu guda biyu, riga da wando. Wannan da ya zo shi roke ka dress full. Wannan da ya zo shi ce ka suturta ni. Shi ka kara mai watch da riga da wando da rawani da takalmi, shi ka kara mai watch, shi ka ba shi space, shi ka ba shi, don ya ce ka suturta shi ne. Wannan shi ne bambancin addu'a kowane iri ne, ba salatul fati kare ba, kowane addu'a, kowane addu'a. Suna da gangan suke, ba su da ilimi ne, zukaye ne, ba su san komi ba cikin addini. Suna aiki ne da ra'ayin kansu, ba abin da Allah ya aje ba. To saboda haka akwai wayanda sun kai sallah, suka yi bautan Allah cikin sahabai har suka kare, ko da rana Annabi bai taba ce ma wani ibadan da kai yin ga, ga adadin ladan shi ko ga falala ko ga yanda Allah ya yi maka ba. Akwai waɗanda suka yi ibada, suna kare ibada, Annabi ya ce Allah ya tanadar muku kaza, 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 Allah ya yi muku kaza, kaza, kamar yanda waɗanda suka taru suna zikirin nan. Suna zikirin nan. Annabi ya ce musu Allah ya aiko Jibril yanzu ga wai ya tara mala'iku, yana proud da ku wurin mala'iku. Ba samu hadisi wani yana karanta Alkur'ani, Annabi ya ce yanzu mala'iku sun yi kaza, an yi maka kaza, an yi maka kaza ba. Amma ya faɗi ya ce wanda ya karanta harafi guda na Alkur'ani an ba shi lada 10. To amma wurin salati, aljanna, cikin aljannan, Annabi ya yi falalan sakamakon shi bayan ka shiga aljanna. Annabi ya faɗi kafi wani da bai shiga aljanna da ladan salati ba. Kai salatinka da ka shiga aljanna da shi, ka fi shi position cikin aljanna, wuri mai kyau. Delicious abin nan mene, luxury, luxury wuri. Wannan ake aunawa cikin ma'aunin ilimi cikin shari'ar musulunci, Mr. Fuad. Abinda Annabi Muhammad ya faɗi game da wasu ayyuka, wasu ayyuka, wasu ayyuka, wasu ayyuka. Mr. Fuad, Annabi ya taba gaya ma sahabai zikiri da suke yi ya fi sallah, ya fi haji, ya fi zakka, ya fi clean cikin aiki duka, salloli duka, Azumi, zakka, haji duka, zikiri ya fi zama pure water, clean water than all of them, more than all the bauta. Annabi ya taba cewa zikiri ya fi jihadi fi sabilillah. Annabi ya taba cewa zikiri ya fi haji. Annabi ya taba cewa zikiri ya fi zakka. Annabi ya taba cewa zikiri ya fi sallah, sallah farilla, salloli duka. To saboda shi malamai da su suka yadda da Annabi, kamar jiya Tasdiki, su sun yarda Annabi ya faɗi, they believe, sun yadda to the trust. Kuma su ba su saura suna wawanci, su ba su shirme da ra'ayinsu, su suna aunawa ne da yanda Annabi ya faɗi, she su gaya wa mutane. Da shi wanda shi bai auna hankalin shi da imanin shi da yadda da Allah shi da yadda da dukan abin da Annabi ya faɗi cikin irin wannan ma'auni, shi yana so yan zai gaya maka, yana ganin kamar no, abin nan ya yi too much. Shi da kanshi bai yadda da shi ya kai haka ba, don shi bai gaya maka. Amma waliyan Allah su, in dai Allah ne ya faɗi, har Annabi ne ya faɗi, su sun yarda, su ba su da wani doubt ciki kuma. Don shi magana na na jiya, Mr. Fuadu, ina kai sosai sosai. Zan kuma zo, Allah ya kai mu gobe, zan kara warware shi sosai, in kara tabbatar da haka. In kara tabbatar, in kawo hujjan ana samun wani abu ya fi wani abu, wani abu ya fito wurin mutum ba Annabi ba, ya zo a auna shi da na Annabi, daga wurin Annabi a ga kaman Annabi ya faɗi wan ya fi wan, na mai shi ya fi nashi.
Na mai shi ya fi na Annabi ne.
Ana yi. Yes, har Annabi ya ci albarkan mai shi. Na gaya maka albarkan duka abin da ya faru, Annabi ya ci albarka, irin albarkan mai shi da ya ci.
Ai, wannan maganan ga gaskiya, Allah ya kai mu gobe, domin ce wani ya kawo wani abu ya fi na Annabi, Annabi kuma ya yarda kamar na mai shin ya fi nashi.
ba wanda ya
Annabi ya ci amfanin mai
Annabi ya gwada, Mr. Fuad, ya gwada wani ya yi wani abu ya kara kan na Annabi, na mai shi ya fi na Annabi, har Annabi ya ci albarkan abin da na mai shi ya sa aka samu. Annabi ya ci albarkan mai shi, annabi ya ci albarkan mai shi. Ka san yana da wahala, yana da ban tsoro.
Yana da ban tsoro, ni da kan maganan ga da kai ya firgitar da ni. Ya firgitar da
To kai dai roki Allah ya ba mu, ni zan roki maka Allah ya sa mu kai gobe, kai ma roki mini Allah, Allah ya sa ni ma kai gobe.
Amin. Sheikh, ga gabani mu sallama da mutan duniya kuma kafin gobe in Allah da ka wani magana kuma nan kan Kibla FM. Ka ce kana ganin nisa, Allah ya maka wannan baiwa. Domin wani bawan Allah ya kira ya daga French ne, ya ce wai Sheikh Muhammad Sanusi Tanko ya lura kaman kana ganin nisa. Sai ka ce alhamdulillah, Allah ya maka wannan ni'ima, kana ganin nisa. Amma sai ku kuma ce kaman a ta mutanen da ke cikin wuta yanzu na da aljanna kana ganin su. Ka gani mutanen da ke wuta da aljanna kana ganin su. Wannan maganan ga Sheikh, abin ya firgitar da mutane, domin Manzala sallallahu alaihi wasallam kafin ya samu wannan access na shaida aka ce Buraka ya za doke shi, ya tuma da shi suka tafi sama. Ta kai kuma wani ya za doke ka ne tuma da ka sama ka je ka ga wannan abubuwan nan ne, ko dai ya ko dai Togo nan kawai kake zaune kake ga wannan abin? Na'am, Sheikh.
A da Annabi Muhammad shi tafiyan da ya yi da burakan nan, shi ya je ya kawo mana telescope ne ya zo ya ba mu don mu ta gani. Ai saboda mu ya tafi, ya je ya kawo mana telescope, ya zo wake so ya zo ya karɓi, ya sa, da ya sa no ya gani. Ai kamar yadda abin yake shine, in ka je dokta aka yanka fatan jikinka, ana son a duba wai akwai susosi ciki. Aka aje aka baka gani, sha ka maka wani madubi, telescope ko, she ka ta ganin susa da yawa cikin fatan ka kankanin nan.
To kaga doktan nan shi yana ganin su, kai baka gani. Haka ganin lahira da alkabari, yanzu haka ne abin da ke faruwa kabari dukan na gani.
Sun kabarin mutane.
Abin da ke faruwa cikin wutan jahannama duka, wallahi summa tallahi na gani.
Allah akbar.
Alkiyama, abin da ke faruwa da abin da zai faru kai yanzu haka ni na kallo live. Kamar da ka ga na duban TV. Wallahi.
Shehu Tanko.
Wallahi.
Kibla FM.
Mr. Fuad, kai ma kana gani, amma ka aje telescope ka kan tebur ne kake zaune. Shi yasa kana so kika ta ka gani yanzu ga ka gani wallahi.
Irin wannan nisan na dai gaskiya ba gani. Ya sala gaskiya inda
To gobe na gwada maka.
Inda idanun na inda idanun kai na sai ni dai gaskiya ban gani wurin. Ban gani wurin.
To kai da kana son ka ga, kai da ka samu gani kana so kai dai a ba ka son ka duba. In ka samu ka gani kana so ko dai a ni ban son duba ma.
Abin da ke faru cikin wuta dai ya firgita da Ya firgita da mutum cikin wuta da cikin kabari, Sheikh.
Ina tambayan ka ne.
Ai wannan nan dai abin nan ba wasa ba ne.
Mr.
Na'am. Na'am.
Na ce ba kana so inda ka samu ka duba kai man ka gani da kana so ko dai a kana tsoro ba ka so ma ka gani.
Kafin gobe na baka amsa. Na yi tunanin shi da kyau.
Astaghfirullah.
Eh, insha Allah. Kafin shirin gobe ba na baka amsa. Domin babban tambaya ne da ya kamata nazarin shi.
Wallahi
Na'am.
To yana da kyau.
Na'am.
Inda ran da ka gani to ran da ka fara gani haka an rajistan ka cikin 'yan aljanna.
Kibla FM.
Akwai magana gobe kan Kibla FM. Eh, abin da za mu ce ne kawai Ubangiji Azza wa Jal ya nuna muna gobe lafiya ƙarfe 8 agogon GMT, Agogon GMT, Ghana, Togo da wani wuraren aka buga ƙarfe 8.
Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin. Na gode Musa da Allah kai mu gobe.
kenan na dare. Amin, mun gode maka Sheikh Muhammad Sanusi Malam Tanko. Allah ya kai mu gobe ya zo join mu mu yi cikakken tattaunawa da shi ƙarfe 8 agogon GMT, Ghana, Togo kenan. Agogo na Najeriya kuma ƙarfe 9 na dare ya zo mu yi cikakken tattaunawa. Akwai magana fawo, ni gaskiya abin ba wasa ba ne zan ce. Abin ba wasa ba ne. Amma Sheikh Muhammad Sanusi Malam Tanko yana sai kan bakan shi. Abdadin da nike ji shine bai magana ya gudu, ice bai ba da dalilai, bai amsawa. Dadin kenan, amma wasu na nan da sun faɗi irin ga manya magana in kan masa musu suka hujja sai su gudu. Amma shi in Allah da gobe shi ya amayo muna wannan dalilai da hujjoji nan duka. Ya maganganu fa in yanzu ga ka kama wannan shiri ka sake tun farko har ƙarshe. Eh, Shehu Tanko ya magana ni a ya ga min tambaya ni da kan na ce mishi tambayan na mai nauyi ne, shi na yi tunanin shi gobe in Allah ta mu da yawancin da lafiya kafin shirin nan ba shi 'yan sanda kafin wannan lokacin nan. Suna na Fuadu Umar, website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku logon kan wannan site nan. Akwai shirye-shirye mu kala-kala na jiya, shekaran jiya, satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce duka kan wannan site nan. In ka min shirin nan, sannan kuma nambobin da ake daukawa kiran mu suna nan kan wannan site nan kuma. Allah kai mu gobe lafiya. Until then na ce muku salam.